To a nan, Alhaji Sani, shugaba Tinubu ya ba da wa'adin kwanaki 30 a yi bincike a kan wannan lamari. Majalisar wakilai ita ma ta kaddamar da Da nata bincike, kuma an ga yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, to ICPC, ta ce ta fa gayyaci Gbajabiamila, wanda ake ganin cewa yana da hannu dumu-dumu a wannan badakala da ake ciki, inda ta ce ta masa tambayoyi kuma har ya ba su amsa, ya koma inda ya fito.
nata bincike.
To ya kake ganin wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauka da kuma ita majalisar wakilai ta ɗauka dangane da domin kawo ƙarshen tataɓarzan da ake yi da ita wannan hukuma da aka ce ta
To, alhamdulillah, wato duk ɗan Najeriya kusan ya dace ya yi farin ciki da wannan rikicin da ya taso a irin wannan lokacin, ba don komi ba saboda yana nuna masa wani ci gaba da aka samu a demokradiyyance, kuma ya nuna cewa shugaban ƙasa mutum ne wanda yake sauraron koke-koken al'umma a duk lokacin da irin wannan matsalolin suka taso. Kaga a baya mun ga gwamnatin da ta wakana ta gudana wanda ƙorafe-ƙorafe wanda sun mafi wannan muni sun bayyana, amma ba a taɓa jin kai tsaye an fito an ɗauki mataki kai tsaye irin wannan ba. Wanda kwanan nan na yi wani analysis, nake cewa a wasu properties ɗin da aka ansa daga hannun tsohon ministan shari'a lokacin marigayi Buhari, waɗannan properties ɗin kawai da aka karɓa Guda 45 ne ko da tara, kuɗinsu ya kai kusan biliyan 200 da kusan 13.
har guda 45.
Wannan kuɗin, in ka ɗauki wannan ma'aikatar kanta kaɗai, da ita da ofishinta da duk abin da aka yi mata budget, ana maganan 1.3 biliyan ne. So in ka ɗauki 1.3 biliyan ka jefa ta a cikin biliyan 213, sai ka samu budget ɗin wannan ma'aikatan fiye da 150 ko 100 kusan biyu.
Kusan na shekara 200.
Kusan na shekara, kaga kusan na shekara 200, mutum ɗaya kuma minista na shari'a ma. So kaga wannan badakalar ta gudana, ba wanda ya ji ko motsin wani abu mai kama da haka a waccan gwamnatin. Amma wannan gwamnatin ya nuna ma cewa a tsaye shugaban ƙasa yake, kuma yana kula da duk abin da yake kaiwa yake dawowa. Shi yasa wasu ke cewa a ai kamar abun kunya ne a ce an ce ba abun kunya ba ne. Wannan ire-iren wannan ma'aikatar sun gudana a baya, wanda mutum ɗaya ne ma ke ɗaukan ma'aikatar gaba ɗaya jefa ta a cikin aljihunsa. Irin ta zai ɗauki sama da guda 200 ya jefa ta aljihu shi kaɗai. Bai ma ɗauki ma'aikatan ba balle a ce an gan shi da ma'aikata. Bai ma je wurin budget balle a ce an gan shi yana da budget, an sahale kasafin kuɗi. Duk bai wannan ba. A bayan fage ya iya mallakan irin waɗannan ma'aikatun. Saboda haka in har yanzu ta zo ƙasa to the ground level cewa gwamnati za ta iya kamo irin waɗannan matsalolin, ta fito da su kuma ta addressing ɗinsu, ina ga alhamdulillah abu ne wanda ya kamata ɗan Najeriya ya alfahari da shi. Kuma one point da ya kamata 'yan ƙasa su ƙara fahimta shine, ba zan manta ba, marigayi Abba Kyari, former chief of staff kenan ko na shi marigayi Buhari, duk ƙasan nan an sani, ba inda za a ce maka ba a kuka da shi a wannan lokacin. Har lokacin da ya mutu, ina ga akwai wanda ake ce ma Win-Win ko a Kano, wanda ya yi wani kamar murna yi lokacin yau, wanda har aka sauke shi a mukaminsa, saboda ya nuna ma yadda 'yan Najeriya suka yi ta murna ma bayan ya mutu, saboda ana ganin kamar ya tara komi a wajen shi shugaban kasa. Amma duk da haka, tun a wancan lokacin ba a samu wata ƙofa da aka ce a je a bincike shi ba. Amma kaga wannan chief of staff din shi ne, in ya ga dama ba abin da za a yi, zai ce
ba ka ganin cewa da farko shi shugaban kasa ya kawar da kai, amma matsin lamba ne yasa har ma ita ICPC ta gayyaci Gbajabiamila? Kuma kamar yadda ICPC ta fitar da rahoto, ba shine ya je da kanshi ba, lauyansa ya tura da bayanan da ya kamata a ce duk zai iya amsa, lauyan ya amsa a madadin shi.
Shi yasa nake ce maka an dai samu ci gaba, improvement ake buƙata. Ko ma matsin lamba ne.
Akalla dai cewa gwamnati ta amsa koken mutane kenan.
Da kuka shi wancan former chief of staff din, ai ba a taba jin inda aka ce an gayyace shi ba. Kuma ko duk 'yan Najeriya sun gamsu cewa wannan shine kusan the most powerful chief of staff da aka taɓa yi a Najeriya a lokacin marigayi Buhari, saboda duk ko ina ana kuka, ana ta kuka cewa Abba Kyari shi ya hana komi, shi ya hana. Ba zan manta ba, har matsalan Boko Haram da aka yi ta, ana ganin kamar shi ne ya hana a yaƙe su ko wani abin da ya kamata.
Ga batakalar MTN da ake ganin cewa ya kwashi kuɗi.
A lot of things, ka gani. Amma ko da rana ɗaya shugaban wancan lokacin bai taɓa cewa kai cewa sa a je a bincike shi ba. Amma wannan ya ce ku je a je a yi binciken, in an samu ba jimilar laifi a hukunta shi. Kaga at least an samu wani abu wanda za mu ce a demokradiyyance.
Wasu na ganin cewa a gwamnatin da ta shuɗe, ita ma ta shugaba Muhammadu Buhari, akwai irin waɗannan badakaloli da suka taso kuma ta ci kujerar wasu. Alal misali na sakataren gwamnatin shi ɗan jihar Adamawa wannan, da kuma Babachir Lawal, sakataren gwamnati Babachir Lawal, wanda aka zarge shi da wata kwangila da aka bashi wanda har ana ci mai grass cutter, wato kwangilan yankan ciyayi kenan, da kuma batun ministan wutar lantarki Sale Mamman, wanda ita ma ta ci kujeransa. Ana ganin cewa ita ma gwamnatin ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta sauƙi jami'anta kuma waɗanda ake ganin suna da kusanci da shi shugaba Muhammadu Buhari. Ba yau aka saba ganin irin wannan abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi ba.
Ne su dinga kallon abin ta ɓangaren adalci, babi na adalci. In ka ɗauki Babachir, yau yana ina? Misali, yana gidan yari, an yanke mai hukunci shekara 70 da wani abu.
A Sale Mamman ne aka wanke mai shekara 70.
Shi ne wani abu.
Eh, shi Babachir yana nan dai.
Babachir nawa ake tuhumarsa da shi a kwangilar gaba ɗaya ta grass cutter ɗin? Miliyan nawa ce?
Miliyoyi, kamar miliyan 500 da wani abu, eh.
Kamar miliyan 500 ne ina gani. So kaga duk wannan abun fa, wancan 35, 33 billion, wannan 500 and something million, in ka hada bai kai 36 billion ba. Yanzu ana ce maka a waɗanda ake ganin shafaffu ne da mai, waliyai ne, irin ba su da matsala, ba su ba gwamnati matsala wajen ci gaban shari'a da matsalolin tsaro a Najeriya ba. Ba kuɗi ba, ba kuɗin da aka aje a banki ba, ba motoci ba, kawai ana maganan kadarori ne wasu, ba duka ba. An samu na 213 billion. Yanzu kaga da mai 33 billion da mai miliyan 500 duk sun shiga cikin nan sun kwanta, ba a jin labarinsu. Amma wannan mutumin a lokacin ana ganin
Kuma iya sauke su aka yi, ba a bincike su.
Kwarai kwa, wannan dai ko kaddara ma an bincike sun daga wani yanzu har an yanke mai hukunci.
Amma kamar a wannan gwamnatin aka bincike shi aka yanke mai hukunci.
Well, Alhamdulillah, ai da wannan gwamnatin da ta baya
Ci gaba ne, tunda jam'iyyya ɗaya
ci gaba ne. Yau so muke buga an ce dai yanzu ci gaban ya wuce na baya. To wanda ba a bincika ba, wanda ake ganin ba a ma sauke shi ba, bai da ma tuhuma a kansa, yanzu an samu irin wannan kuɗin a tare da shi, wanda duk waɗannan da aka tuhuma da wanda ma ba a tuhuma ba, duk sun shige ciki sun kwanta, ba a jin motsin su. So kaga wannan gwamnatin ita ta zakulo wannan, kaga improvement ne wanda za a ce a demokradiyyar ana ci gaba haka, insha Allah za a samu.
To mu dawo batun yaƙi da cin hanci da rashawa. A makon da ya gabata an ga yadda hukumar yaƙi da cin hanci da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta ANATI, wato EFCC, ta riƙa fitar da rahotannin yadda na farko ta fitar da rahoton cewa an ƙwace kadarorin tsohon ministan shari'a, wato Abubakar Malami, har guda a fiye da 40, wanda tuni da ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ganin cewa an dawo mai da kadarorin shi. Kuma cikin kadarorin har da masallaci, har da jami'a, har da gidan rediyo, gidajen gona da sauransu. Sannan a makon ne aka sun fitar da rahoton cewa an ƙwace kadarorin wata 'yar kasuwa, wato Aisha Achimugu, wanda ake zarginta da halasta haramtattun kuɗi, har da aka samu gwalagwalai na sama da naira biliyan 3 da kuma motoci na sama da naira biliyan 3 shi ma. Sannan a makon ne kotun ɗaukaka, kotun koli, wato kotun Allah ya isa kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, ta yanke hukunci na ƙarshe na ƙwace kadarorin wasu kuɗi har naira dala miliyan 2 a hannun tsohon babban bankin Najeriya, wato Emefiele. Kana ganin cewa ita gwamnatin nan kenan tana yaƙi da cin hanci da rashawa, duk da wasu suna zargin ta cewa kamar dai tana bambancewa, in 'yan jam'iyyanta ne ba ta musu komai, waɗanda kuma ba 'yan jam'iyyanta ba ne su take hara? Kamar alal misali, ana ba da misali da tsohon gwamnan jihar Kogi, wato gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, Yawwa, ana ba da misali da shi cewa har yanzu ita shari'an shi na sama na ƙasa, kuma yana ƙarƙashin beli, kuma dai har yanzu ma ba a cika ganin shi yana zuwa kotu ba.
To, alhamdulillah, wannan kam ai shi dan adawa duk yanda kai da shi ai ba zai taba ci aka daidai ba. Amma kamar Yahaya Bello misali, ai yana cikin gwamnati, yana APC, amma yana halartar kotun shi, kuma yana kan beli, an ba da belinsa. Shi wannan Abubakar Malami da ake magana, tsohon ministan shari'a, ai ba dan APC ba ne, balma dan adawa ne mai ƙarfi wanda yake adawa da wannan gwamnatin.
Yana jam'iyyar ADC.
Yawwa.
Kuma dan takarar gwamna a jihar Kebbi.
Amma Duk da cewa kaga Yahaya Bello, abin da ake tuhumansa, kaga shi gwamna ne, amma bai kai kuɗin da ake tuhuma na wannan kadarorin ɓangaren Malami ba misali, bai kai shi yawa ba. Amma duk da haka Malamin kaga shi ma yana under beli, ya amsa shi, yana ci gaba da harkokinsa, yana halartar kotu. In gobe kotu ta zo ta yanke hukunci akan Yahaya Bello, ta ce ta same shi, muƙaddara mu ce ta same shi da laifi, to still wasu za su fito su ce gwamnati kawai dai ta yi wani abu ne saboda Yahaya Bello ya taɓa takara da shugaban ƙasa. In kuma ta zo ta ce ta wanke shi, bata same shi da laifi ba, domin shari'a baka isa ka tilasta shari'a ka ce dole sai ta yin da kake so ba, duk da cewa kana ganin ga hujja. Ko da mutum ka gan shi da wuka ya yi kisa, aka zo kotu kuma aka kasa tabbatar da wannan kisan da ya yi, ko da alkali ma shaida ne, in dai mai gabatar da kara ya kasa gabatar da hujjan cewa shi ya kisan, ba yanda alkali zai yi.
Wato in kana da gaskiya sai kana da hujja.
Sai kana da hujja.
Ba gaskiya kawai ki ba a gaban kotu.
Ba gaskiya kai, kana buƙatar hujja mai kwari kuwa. So dole ne sai ka gamsar da kotu ga abin da aka yi, sannan ta amince ko ta ki amincewa. Kuma ba za ka tilasta kotu ka ce ai yanzu tunda na gabatar da hujjoji na masu kwari dole kotu ta mun yanda nake so ba. Akwai abin da ake kira discretion, ma'ana right ne na alkali, wannan karfawansa ne. Kamar maganin beli da ake cewa, wasu sai ai me yasa ba a ba wani beli ba, irin su tsohon gwamnan Kaduna Nasir Rufai, an hana shi beli. Ba za ka tilasta ma alkali tunda shi yana
Amma wasu na ganin cewa ma an ba da belin shine dai kamar ya cika kasa
shi ne ai kaga still ai in ka kula ana ta surutu cewa kawai gwamnati ta riƙe shi ne ba ta so ta sake shi. To amma kaga alkali ya amfani da power shi ya ba da belin shi. In belin ya musu kwari, abin da ya kamata su yi shine ko dai su applying for review, a sake reviewing belin, a sake sassautawa. In kuma kotun taki, su ɗaukaka ƙara. Har yanzu ban ji wata court of appeal a Najeriya ta saurari maganin belin El Rufai ba, wanda kaga right ɗinsu ne, amma su suka bar right ɗinsu. Mu ko za ku ce me yasa ba ku je court of appeal ba? To amma wannan sha'ani ne na kotu. In ta ga dama yau ta ba da hukunci ta ce Yahaya Bello ya aikata laifi, in ta ga dama ta wanke shi, ba ta same shi da laifi ba. Wannan abu ne subject to maganan kuma court of appeal, abin da ta ga dama.
Kana ganin cewa ita gwamnatin ba ta nuna wariya kenan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa?
Ba Maganan wariya. In za a tuhumi wannan dan adawa har a samu confiscating din kadarori na kusan biliyan 213, kar ka manta fa wannan properties din duka an mallake su ne daga 2016 zuwa 2024.
2023 ma.
20, akwai da 2024. Kaga kenan bayan ma sun bar mulki an sai wasu, an possessing. So ranka daɗe, kai kanka tambaya tsakani da Allah, as a minister na shari'a, wanda duk wani da ka sani the most powerful minister da aka yi kenan fa a Najeriya yanzu haka, da ni da masu sauraro, in ka tambaye su wa ma ministan shari'a a yanzu na Najeriya, wallahi wani sai ya buga maka
Bai san cewa Latif Fagbemi ba ne.
Fagbemi. Wallahi wani sai ya buga maka sannan ya gano wane ne shi.
Amma a gwamnatin da ta gabata kowa ya san ministan shari'a.
Da ka ce Malami an san inda aka nufa, ka gani? So amma sai suka yi abin da suka ga dama. Yanzu wannan dukiyar da aka ce kawai 213 billion, tsakani da Allah ka ce ok, daga 2016
Ga gwamnan babban bankin Najeriya, 2 million dollars.
2 million dollars.
Ɗaya daga cikin shari'o'insa.
Ai wannan karka ma je can tukuna. Shi ma wata wannan kuɗin ma ba kuɗi ba ne a cikin abin da ake ƙoƙarin recover.
Eh, daman ɗaya daga cikin abin da ya kalubalanta ne.
Amma issue din shine wannan kuɗin da aka mallaki waɗannan kadarorin from 2016 to 2024, ka yi tambaya nawa ne salarin minista, nawa ne allowances ɗin shi, Muƙaddara ma chamber sa tana yin cases, cases din nawa yayi? Tsakani da Allah, za a samu irin wannan? Kuma ba fa ana maganan ba wanda aka ce an sai a salary.
To baka ganin suna yin wani harkoki na kasuwanci kamar noma da ya zama musu halattacce, kuma a nan ne suke samun kuɗin?
To ai abin da za ka tambaya shine, gaba ɗaya Kebbi State ko gaba ɗaya arewacin Najeriya, nawa aka ware mata a harkar noma? Nawa aka bata, tsakani da Allah? So well, abu ne wanda duniya tana gani, kuma muna cewa abin da ya kamata a kwatanta, a dan kwatanta abin da zai iya yiwuwa. Amma a ce irin wannan, kaddara in ma kasuwanci ne, ai kafin ya zama minista yana kasuwanci, yana practice, yana abubuwansa. Me yasa waɗannan aka mallake su daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin? Tsakani da Allah, kaga abu ne wanda hankali ba zai kama ba.
To kana ganin cewa yanzu 'yan watanni ya rage zuwa zaɓen 2027, kuma na san a 'yan watanni kaɗan, wata 2 nan, za a fara kamfen ɗin zaɓen 2027. To kana ganin 'yan Najeriya duk waɗannan da abubuwan, alal misali yanzu an ga yadda gwamnati take ta faɗi tashi tana ƙoƙarin cewa za ta magance matsalar tsaro, har ma an ji ministan tsaro ya ce duk wanda ya ƙara jiran, duk wani soja ko wani wata hukumar tsaro da su sake jiran sai an ba su umarni kafin su harbi 'yan ta'adda, to za su ɗauke shi yadda za su yi maganin ɗan ta'adda haka za su yi maganin wannan soja, saboda yana jiran umarni ne, bai kamata ya jira umarni ba. Kuma an ga yadda ita gwamnati take faɗi tashi wajen cewa ta baiwa jihohi, ta sake musu mara dangane da 'yan sanda, ya zama yanzu suna da 'yan sandan su wanda doka ta samar da su, kuma wanda ake ganin cewa za su magance waɗannan matsaloli. So kana ganin irin waɗannan matakan da gwamnati ke ɗauka ta fuskacin tattalin arziki, ta fuskacin tsaro, zai sa 'yan Najeriya a daidai wannan gabar su aminta da gwamnatin? Tunda wasu suna faɗin cewa duk waɗannan abubuwan da ake ba da gaske ba ne, kuma siyasa ce. So kana ganin cewa mutane za su iya aminta da irin waɗannan matakai da ake ɗauka?
To alhamdulillah, ai bayan da za a yi ministan tsaro na Najeriya wanda aka san shi a wannan gwamnatin, an san shi a lokacin da yake soja, a wannan gwamnatin an san shi lokacin da yake, ina ga, chief of army staff ko kuma
Ya zama chief of defense staff.
Yawa.
Chief of defense staff.
Yawa, har ya zawo yanzu shine ministan tsaro. A kuskure ne yau a ce wannan mutumin zai yi magana, ka gane, a ce wai ai maganan nan ta wasa ce. Kaga ba maganan wasa a ciki wannan, joke apart. Yawa, maganan 'yan sandan jihohi da aka yi ta, kaga wannan magana ce wadda ta daɗe ana ƙoƙarin a yi ta. Kawai ni kullum fata na shine kada gwamnoni, domin zai taimaka quite alright wajen issues na resolving matsalolin tsaro, saboda kaga ana samun interstate. Ba zan manta lokacin da ake fama da matsalar tsaro a Zamfara, Katsina ba matsalar tsaro, amma a hankali sai aka samu crossing border. To kaga yanzu jami'an tsaro na cikin jihar Katsina in collaboration da jami'an tsaro na Zamfara, dan Zamfara ya san dan Zamfara, dan Katsina ya san dan Katsina, suna nan suna aiki tare wajen ganin cewa an kowa ya securing ɗan ɓangaren sa. In ka shiga jihar Katsina, dan jihar Katsina ne zai interview ɗinka: me ya kawo ka, daga ina kake, ina ne ƙauyen ku, me kake yi, waye mai anguwanku, waye hakiminka, waye dagacinka, waye ne. Har shi yasa kullum nake cewa in aka samu irin wannan, wallahi za a samu saukin wannan matsala. Misali yau a ce Sarkin Katsina ya zauna da shugabannin waɗannan hukumomin, misali tun daga Jibiya, duk da yanzu an samu sauƙin tsaron sosai, duk wanda ya je ina samun rahotanni na kan mutane wanda za a ce a'a, akwai 'yan ƙananan ƙananan matsaloli wanda har yanzu suna nan suna wakana. Amma duk wanda ya san halin da ake ciki a shekarun baya kaɗan zai baka shaida, ya yadda da ka cewa, ka yadda da shi cewa an samu sauƙin wannan matsalolin na tsaro tun daga Jibiya. Yanzu wani yake gaya min, ce min tun daga Jibiya wallahi har Sabuwa, kaga duka tsawon Katsina ke da misali, ba wanda zai ce maka yanzu yana rayuwa da fargaba na wani abu da ya shafi matsalar tsaro. To kaga dole mu ce alhamdulillah, an samu sauƙi. Allah ya samu dace.
To masu kallon mu, idan yanzu kamo gidan talabijin nan, kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja, cikin shirin na Shirin Jaridu, shirin da ke kawo kanan labarai Daga jaridar Najeriya, sannan kuma mu tattauna da bakonmu. Kun ji dai irin tattaunawa da muke da bakonmu dangane da halin da Najeriya take ciki a yau. Mun yi tattaunawa akalla batutuwa uku. To, kamar yadda yake bisa al'adar shirin, yanzu za mu buɗe layin waya, za ku kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku cikin wannan shiri. Kamar yadda yake bisa al'ada, ga layin wayan nan akwatin talabijin ɗinmu, za ku iya kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku a cikin wannan shiri. Ga wannan ya so mu kira. Salamu alaikum. To, mun rasa wannan layin wayan a daidai wannan lokaci. To, masu kallo, za ku iya kira domin ku bayyana mana ra'ayinku dangane da abin da muka tattauna, ko kuma abin da yake ci muku tuwo a ƙwarya, ko kuma wani abu da kuke gani ya kamata ku faɗa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna tare da wane ne kuma daga ina?
Yauwa, ɗan jarida, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah ya koma mana da shi gida lafiya.
To, amin, amin.
Ina takara tare da Habu Oga mai kantin sauƙi, Dabai, jihar Katsina.
To, Malam Habu Oga, ga ya Dabai, ya jihar Katsina?
A jihar Katsina alhamdulillah da
To, menene ra'ayinka a cikin wannan shiri, ko in ce gudunmawarka a wannan shiri?
Shin shi babban bako a wannan karan da menene za su yi mana kamfe? Za su yi mana kamfe akan wutar lantarki ne, ko ko za su yi mana kamfe akan famfo ne wanda ba mu da shi, ko ko za su yi mana kamfe ne akan rashin ainihin kare rayukanmu da jininmu, ko ko za su yi mana kamfe ne akan ƙarin kuɗaɗen da suke yi a makarantu, ko ko za su yi mana kamfe ne a ce za su ba mu taki na zamani wanda kaf ɗin Najeriya nan ba ta inda gwamnatin tarayya ta ba manomi taki buhu ɗaya ya je ya noma?
Amma an ce gwamnan jihar ku ya raban taki.
Ko ko za su mana kamfe na cewar a daina, za su kawo ƙarshen ta'addancin da ake kwashe mana ƴaƴayenmu yanzu duk suna nan a zazzaune a gida, makarantu ba sa, makarantu na gwamnati wanda suke ainihin na kwana ba sa shiga. Akan menene za a mana kamfe? Ya kamata shugaban ƙasa dukkanin aikin da zai yi bai kai ya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba. Kamar yadda nake jin babban bako yana cewa za ka shigo ko ta ina ne ta jihar Katsina, ta ina ne za ka zo zuwa Katsina. Wallahi akwai hanyoyin da ke cikin jihar Katsina sama da hanyoyi guda 1000. Wallahi in dai mutum ya bi sai dai wacce ta yi wani. Akwai hanya ta nan Dabai zuwa, daga Dabai zuwa Malumfashi zuwa mutum ɗaya zuwa har cikin birnin Katsina, ita ce babbar hanya zuwa Katsina. Wallahi summa tallahi ko jiya gwamna ya biyo hanyar nan, amma gwamna bai bi hanyar ba, akwai 'yan sanda da sojoji fiye da mutum 50 suna bin shi a baya. In hanyar tana lafiya, gwamna ya biyo shi kaɗai mana, sai motoci ƙwaya biyu. In ma kwamishina zai wuce hanyar nan, ka dinga ganin motoci kenan burjik akan hanyar nan, su ma hana mu ma zaman lafiya mu zo mu wuce. Saboda haka harkar matsalar tsaro ba matsala bace ta harkar siyasa. Ya kamata a faɗi gaskiya. Mu da muke cikin jihar Katsina nan, muke zaune a cikin jihar Katsina nan, kuma maganar 'yan sanda da ake cewa za a kawo 'yan sanda na jihohi, wallahi 'yan sandan nan na jihohi da za a kawo su ba abin da za su tsina, sai su ƙara kawo matsalar tsaro a jihar Katsina da ma Najeriya gabaki ɗaya. Dalili na a nan gun shine, ai akwai 'yan sa kai waɗanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka.
An ce su wannan ba a san su a doka ba ne, na haka ba sa riƙe da makaman da suka dace.
Ai in ka ɗauko kudancin Najeriya, ai akwai dokokin da ya ba gwamnatocin jihohi su kafa wa'innan mutanen kuma su ba su bindigu. Ai akwai 'yan tamokikin a kudancin Najeriya.
A kudu maso yammaci.
Yawwa, to su wa'innan mutanen an hana su ne, ai suna ɗaukar bindigu, suna kare jina, suna kare dukiyoyin al'umma da dukiyoyinsu. Amma mu na nan namu na nan jihar Katsina an ɗauke su, wallahi a cikin kashi 100 wa'innan mutanen da aka ɗauke su sun so su kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da shi a jihar Katsina. Domin matsalar tsaron da ake fama da su a jihar Katsina, soja bai kawo ƙarshen ta ba, ɗan sanda bai kawo ƙarshen ta ba. Amma wa'innan wa'inda duk kuɗin nan ya ɗauka, sun a cikin kashi 100 na 'yan ta'addancin da ake fama da shi, sun ɗauki kashi kusan 35 sun so su sumar da shi. Amma wanne tsuntsu wantar ko aka bari wa'innan baki ɗaya ba sa aikin su, ga bindigun ana biyan su albashi. Amma ina mai tabbatar maka wa'innan 'yan duk ɗan yanzu ba ka jin su. Hatta su wa'innan 'yan sandan da ake ce za a zo a ɗauka, to in an ɗauke su, za a ɗauke su ne a kai su cikin daji su samo 'yan ta'adda su fatattake su domin a kawo ƙarshen ta'addancin da ake yi. Koko su ma aka ɗauki wa'innan 'yan sandan, za a ba su caji ofis ne a ƙananan hukumomi da ke jihar Katsina, domin ana biyan su albashi ba gaira ba dalili, wa'inda yake an san hanyar matsalar tsaron nan, wa'innan 'yan
Wala Abu ga muna da lokaci.
In dai har gwamnatin tarayya da gaske take da gwamnatin jiha da gaske take, wa'innan 'yan CU din sun isa su kawo ƙarshen ta'addancin da ake fama da a Najeriya. Amma har ya zuwa yanzu ba abin da aka Ba abin da aka tsina a Najeriya. Allah ya kama shugabanni na gari wanda su ke albarkace mu, tashi lafiya.
To mun gode sosai da gudunmawarka a cikin wannan shiri, Malam Abu Oga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Malam Ammar, barka da safiya.
A barka dai, dan mutan Dutsen Wai ko?
Yawa, eh, mai magana Ali Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Wai a karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To Malam Aliyu Shu'aibu, ya Dutsen Wai a karamar hukumar Kubau?
Masha Allah, masha Allah.
Menene gudunmawarka cikin shirin nan?
Sharhin jaridu da kuma jawabin babban bako. To, da farko dai shi babban bako ya yi bayani. Zan yi magana akan yanayin yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan, musamman na waɗanda suka yi wa katuka tashi da dukiyan al'ummar ƙasar nan. A cikin bayanin babban bako ya ce, ka mai tambaya ya ce wannan gwamnatin ba ta nuna bambanci wajen
yaƙi da cin hanci da rashawa
ga waɗanda suka almundahana. To don Allah babban bako ina tambaya a gare shi, don Allah mu dinga faɗan gaskiya. Yanzu Fashola da ya yi minista a lokacin Buhari, aka ce wutan Mambila an gama, an yi komai da komai, za a yi kwamishinan ɗinta a buɗe. An buɗe ta, yau akwai wutan Mambila an gama.
Lokacin ba Fashola ba ne ministan wutar lantarki, Sale Mamman ne, kuma ta ci kujeran shi. An sauke.
A'a, ba Malam Ammar, ba Sale Mamman ba ne, Fashola ne ya ce ya gama za a buɗe. Aka zo aka je tenure na biyu aka ba a Sale Mamman. Sale Mamman ya fito ya faɗa a BBC cewa ba a yi komai ba, wannan matar ba har ni nan na ji. Har ma'aikaciyar BBC take ce mishi, ba ka ganin gwamnati ko yana cikin tana asiri? Ya ce dole in faɗa, zan yi shiru ne a zo a bani a ce ma an gama, in zo kuma a zo daga baya a zo a gaba komai a ce ni ya ƙwace. Daga ƙarshe ko wata shida bai yi ba shi aka batsa ma shugaban ƙasa ya cire shi. Saboda haka yanzu bitar kullum da kuma ake ba tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i akan wasu abubuwa dalilai an ce wai dala ana bin shi ya yi ya wawushi kuɗin jihar Kaduna kaza kaza. Amma yanzu ga shi wannan Femi Gbajabiamila yana fadar shugaban ƙasa, ana tuhumar ma sun buɗe wani ministry sector daban, ana kwashe kuɗin Najeriya. Kafin a je ga shari'a ma gwamnati tana wanke shi cewa wannan. Sai ana tura ma wancan tunda shi ba fitacce ba ne akan cewa shi ne ya kuma fitar ce zai faɗa, ai ya kamata a ce.
To ba ka ganin an fara bincike, ya kamata a bar kwamitin bincike ya kammala bincikensa tunda an ga ICPC har gayyatan Femi Gbajabiamila ta yi gabanta?
Ok, to da aka ce aka, me yasa gwamnati kafin ta bari a bincike ta fito take kare Femi
To wataƙila baka ganin irin maganganun ku ne yasa har ma dai gwamnati ta ce kai bari dai ta bari a kafa kwamitin bincike a yi bincike, sai ta koma ta
yi shiru. Uba ne, gwamnati uwa ne, sai ta bari, ba wai ta kare shi ba, ta bari ne a bincike shi ya sauka akan karagar mulki, a bincike shi, idan aka gano cewa zai da matsala ya ci gaba. Turawa haka suke yi, idan ana tuhumar mutum zai sauka, idan aka wanke shi zai kuma in ya zama abu nan ba shi yana da gaskiya ma zai ce na bari idan ya kare mutuncin kanshi. Amma mu a Najeriya in mutum da madafun iko shikenan ba abin da za a yi, malamin nan me ba a mai ba. Amma bayan Fashola yanzu da Femi Gbajabiamila, Femi Gbajabiamila ba ana gab da za a rantsar da su fa kuɗi da aka ciyo bashi daga federal government a lokacin Buhari aka ba majalisa nasu kasan ya yi almundahana, su 'yan majalisar suka fito suke tuhumar shi akan ya danna naira miliyan 12,000. Kafin a je wannan ya buga hatimin cewa a je hutu, daga ƙarshe me ya faru? An dawo gwamnati tun biya hau in gaban goshi ne.
To ba ga 'yan majalisar na raye amma kuma sun yi shiru, wataƙila abin zargi ne babu wata hujja.
To ai ne buga guduma aka tashi a majalisa saura sati, sai sati 3 a dawo, kafin sati 3 an canza mulki kuma na ce.
To mun gode sosai da gudunmawarka a cikin wannan shiri, Malam Aliyu. Assalamu alaikum. To wannan mun rasa shi a daidai lokacin da yake bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan shi ma mun rasa shi. To jama'a masu kallon mu, idan yanzu kuke kamo gidan talabijin, kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja cikin shirin nan na shirin jaridu, shiri da ke kawo muku kanun labarai daga jaridun Najeriya, sannan kuma ya tattauna da babban bako da aka gayyata cikin wannan shiri. Shiri ne ga gidan talabijin hukumar gudanarwa gidan talabijin na Kaftan TV Hausa ke ɗaukar nauyi. Kuma a yau kun ji yadda muka tattauna dangane da badakala da tatabarzan da ke gudana a wannan hukumar da aka ce ta boki ne.
To yanzu haka za mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kirayenku domin mu ji ra'ayoyinku. Assalamu alaikum. Muna tare da wane ne kuma daga ina? Lafiya kalau, alhamdulillah. To Alhaji Muhammad, barka da shigowa gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. To bako yana sauraron ka, yana amsawa.
Kuma duk mace magana da kuka faɗa game da wannan gwamnati da kuma wanda aka tsare da kuma abubuwan da yake faruwa. Hakika magana da wannan mutumin da ya sauka ya faɗi gaskiya. Wannan gwamnati tana kabilanci game da mutanen da ake kamawa. A gwamnatin Buhari babu yadda za a ce Buhari ya yi mulki a ce duk waɗanda suka yi laifin 'yan arewa ne. Ba muna goyon bayan malamai ba, ko muna goyon bayan El-Rufai ba, da mun El-Rufai mu Allah ya san mu ce ma ta kai shi ga haka. Saboda shi kamar El-Rufai ba gwamnati kaɗai ya zalunta ba, hatta mu talakawa ya zalunta.
Na'am.
Mu 'yan kasuwa ya zalunta, akwai haƙƙin mu a kan shi.
Na'am.
Ya rushe mana shaguna, ya ci rayukan mutane, ya ci haƙƙin mutane. To ba Allah ya san mu kaɗai ta isa El-Rufai wanda wallahi tallahi ko ba a kama shi ba, wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba.
Na'am.
To amma kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗa wanda ya so abu kabilanci.
To idan yanzu ka kamo gidan talabijin nan, kuna tare da Kaftan TV Hausa a cikin shirin na Sharhin Jaridu, shiri da ke zuwa muku a kowace rana tun daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa 10:30 na safe. Kuma muna tattaunawa da bakon mu Alhaji Sani Ahmad Zangina, inda muka tattauna dangane da badakalar nan ta hukumar nan ta bogi da kuma wasu batutuwa da suka shafi zaɓen 2027 da kuma yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana korafe-korafensu da damuwarsu dangane da ita wannan gwamnati, dangane da yadda take yaƙi da cin hanci da rashawa, kamar yadda mai kira na ƙarshe ya kira da kuma wanda na kusa da ƙarshe ya kira sun bayyana damuwarsu yadda gwamnati take nuna kamar bambanci, kamar yadda suka faɗi a harshen su, wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, inda har wani ma daga ciki ya zarge su da ƙabilanci. To ga wannan ya sake kira, bari mu ɗauka mu ji da wa muke tare. Assalamu alaikum. Muna tare da wane ne? A barka da ɗazu kana magana, masu kallo ba masa jin me kuke cewa, shi yasa muka tafi karɓan break kafin muka tafi hutu rabin lokaci mu gyara.
Eh, ya baka ne daga Kontagora.
Ok, barka ne.
Alhamdulillah, a gurguje babban bako ni na dubi kamar kimar shi ko da yana APC ne ita nake yi. To bari ka ji tsaya ka faɗi gaskiya, ba shi zai ja kafa APC baya ba. Amma ina so tunda suna magana, ai duk sanda za a yi magana akan kwatanta da ƙasashen waje.
Na'am.
Yanzu abin da wannan ya ɗauka ya Bello, tunda bai kai na Malami ba, shi yasa aka yi ta batun shi idan saboda yana cikin APC. A idan da inda ake yi hukunci na gaskiya ne.
An ce shari'ar shi na gaban kotu, kuma ma kamar dai beli aka ba da, ba a gama yanke hukunci ba.
Kana ji, ita kotu ba ka shiga gaban ta, amma ai ka san da kotuna suna wasa. Abin da suke ko wasan yara iyaka kenan. Kuma a kotu ya kamata 'yan majalisa an yi wasa, nan an yi wasa, a kotu ya kamata a je a cimma mai zaman kanta ne dindindin, babu wasa a cikinta. Ai ba haka ya kamata a yi shari'a shi ba. In ana shari'a shi ga misali kaddarori nawa nashi aka faɗa ma duniya an ansa da menene da menene, ya kaji an ce ana shari'a shi kawai. To yana kwatanta kuɗin shi, zan tambaye shi to Allah ya kwatanta mana da China, abin da ya ɗauka ya kai adadin a yi mashi hukuncin kisa, ko abin da ya ɗauka ya kai ya yake da adadin buhun shinkafa, kamar yadda shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce duk wanda aka kama da buhun shinkafa a kashe shi. Kaga wanda abin ya nuna mana cewa da wanda zai zo, da wanda ya wuce, da wanda ke kai, ka'ida ne in dai a Najeriya kake da sai kai sata. Iyaka sai dai kawai a rawa maka asiri ko da matsayin kujerar ka a ce ba za a faɗa ba. Shine kawai. Amma ban san dalilin da inda mutane ma'abuta hankali suke ba a ce ka ɗauki buhun shinkafa a kashe kayan an ganka, amma ka saci tiriliyan A ci gaba da zargi.
shi sai a ta yawo a kotu. Eh, sai a ta yawo a kotu.
A ta yawo a kotu ana ta zarge ka ake kana ya ɗaukar lauya 500 saboda kana da kuɗi cikin wannan kuɗin ne kuma da ake tuhuma ka da su kake ɗiba kana ba lauyoyi. Wannan ya yi daidai. To kaga inda ni na ɗauka irin shi ya ce Allah ya kawo mana shari'a ta gaskiya yadda ake a ƙasar China, in ka saci adadin kaza aka tabbata aka bincike ka zama gaskiya a hukuncin kisa. Inda haka ake Najeriya da sata ba ita ake ba. Yanzu ka sani ai ba waɗanda barayin da yanzu ya rufa ita ake magana, wallahi in ya tushe yake ba za a taɓa shi ba.
Kaga in duk cutar da kake, in dai kana zaɓe da gwamnati, wannan ba a ce maka.
Amma an ce Saleh Mamman shi kuma a APC yake, har ya sai tikitin takarar gwamna na jihar Taraba, amma duk da haka sun kai shi gidan yari.
Wannan kana ji, wannan duk ba gurin ce, sun san komai ai. Ai kamar yanzu shi yadda ya hito, ko da bayani kake, ko da APC, idan baka santa ba sai ka faɗi baka santa ba, an san ka. Ai wannan duk ba gurin ce, yana kariya abin da yake nashi ne, ya san abin da yake shiryawa. Wanda yake zahiri, wanda aka sani. Magana sai tikiti duk ba shi ba ne. Sai magana tsaro da ya kawo da na fara ɗazu, sai abin ya yanke. Magana gaskiya, ministan tsaro abin da suka muna ba su yi, babu adalci a ciki. Idan da gaskiya ne, kafin ministan tsaro ya wani magana, ko barka ji, wai a Najeriya aka samu cewa wai masu tsaro da na'urorinsu da hangen nesa su da basirar da suke da ita da koyarwar da suka samu, wai su ne za su je daji kaza inda barayi an tabbata, amma su ce rana kaza za su je. Ta ya za a yi a yi nasara? Ku da kuke da daji naku, kun auna komai, kun san komai, kuna iya komai a kan shi. Akwai ma wurin mu, barin ga maka, har lokacin suka ba da cewa a sati 3 ba son ganin kowa. Yau magana gari muke da kai shekara 4, wallahi ba jami'an tsaron da suka je wurin. Yan ta'adda ne ke cin karensu ba babbaka. To ta ya aka yi ba a yi bombing din dajin da waɗanda barayin suke ba tukun, sannan a zo a yi magana cewa inda aka kaza kaza, ya ka ba da labari? Sannan yau in kuma mutanen za su hito, kai har mun gaji da ba da labari, mu ce ka duba mashin 200. Ƙarya ne dai, duk da jirgi na sama, a ce jirgi dai bai hangen mashin 200, ba gaskiya ba ne. Ko da cikin daji suke, a ce su je su ɗauko kayan mutane su koma ƙasa. Har a ce wannan ce ya ba da umarnin cewa wanda bai yi an ya ga abu an yi ya jira umarnin shi kan sha kashe shi. To yanzu sojojin Najeriya ya kashe su, magana na gaskiya ba su yi. Wanda dai umarnin da ya bayar daga baya, to ba su aiki kan shi. In kuma suna ya je bincika gani, har yanzu dai ba su da kashe mutane ba duk inda ake yi. A jihar Niger ne, Kebbi ne, Zamfara ne, mu nan ba mu da halin yanzu a Kwando Gora ka yi tafiya wanda ta kai ta kilomita 4 baka da ita. Dajin Bariki gaba ɗaya ba wanda zai shige shi.
To, Malam Abubakar, mun gode sosai da gudunmawa ka a cikin wannan shiri, mun gode sosai. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci. Muna tare da wane ne kuma daga ina?
Ina kiran ku daga nan garin Lagos.
Ok, muna tare da waye?
Sabiu Faruk.
To, Malam Sabiu, menene gudunmawarka a cikin wannan shirin?
Wallahi kasancewa ta na san dai kuna wannan shiri a wannan lokaci, ban san ko a kan me kuka tattauna, dai kira ne kawai ni fatan alkhairi.
To, mun gode sosai da
Da kuma dan Allah roƙo da muke yi, irin cin mutuncin da ake ma al'umma ma a nan cikin garin Lagos, muke son dan Allah ku dan mika koken mu ga gwamnati.
To, za ka iya mika koken naka.
Dan Allah na Annabi, mashin na ma yan okada ba a ƙyale ba, inda ake ka a hawa hanya babba ba a hawa, amma kuma suna bi lungu suna kama masu sana'a na hannu, suna bi kan titi ba laifin fari ba na baki, a kama mutum a je 30,000, 50,000. Wallahi kullum abin da suke kenan. Dan Allah muna jawo hankalin ku, dan Allah ku kai kukan mu, dan Allah.
To, insha Allah muna fata hukumomi za su ji wannan koken naku.
Dan Allah dan Annabi.
To,
Najeriya duka ɗaya ce, dan Allah.
To, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan. To, Alhaji Sani, kun ji dai korafi da koke-koke, amma a ƙarshe menene zaka ce dangane da abubuwan da muka tattauna da kuma ra'ayinka dangane da masu
Nan da ya yi, ina bi ta Dabai in zan je Katsina, quite alright. Kuma duk da dai na dan jima ban bi wannan hanyar ba, amma alhamdulillah zan iya ce maka matsalan tsaro kam alhamdulillah an samu sauƙi, kuma ana samun sauƙi. Ba wai a jihar Katsina kawai ba, zan iya ce maka a duk faɗin Najeriya. To amma bayan da za ka yi ka rabu da matsala, dama ɗan adam rayuwar shi ita kanta matsala ce a tare da shi, domin in babu ita ne sai a ce wannan bai da matsala tunda gawa ce misali, amma in dai da rai a jikinsa to yana da matsala. Wanda kuma matsalan nan ita gwamnati sai dai ta yi abin da za ta iya yi, amma ran da za a ce wai gwamnati ta yi wiping komi da komi, dan adam a ce yanzu babu matsala, to ina gaskiya abu ne wanda kowa ma ya san ba abin da mai yiwuwa ba ne. Muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙin wannan fitina.
Ya kuma baiwa Tinubu nasara a zaɓe mai zuwa.
To, wannan ra'ayin me wanda muka babban bako ne, wannan ba ra'ayin Kaftan TV Hausa bane. To jama'a masu kallon mu, idan yanzu kuka kamo gidan talabijin ɗin nan, kuna tare da Kaftan TV Hausa ne a cikin shirin na shirin jaridu, shirin da ke kawo muku kanan labarai da kuma tattaunawa da bako na ganin kanan labaran da muka kawo daga jaridan Najeriya, da kuma ku masu kallo a baku dama ku kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Za mu yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon godiya ga kafatanin waɗanda suka bibi wannan shirin, da waɗanda suka kira, da wanda ma ba su samu dama suka kira ba, da wanda suka kira ba a samu daman ɗauka ba, ko saboda a lokaci ko kuma tangardar na'ura da sauransu. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa, ni Muhammad Ammar da na jagoran shirin a wannan rana, da kuma waɗanda suka sada ku da wannan shiri kai tsaye, muna yi muku fatan alheri, muna cewa mu yi ni lafiya da babban bakonmu baki ɗaya.